Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu da muke yaɗa muku wannan rahoto, sojojin Najeriya sun cimma gagarumar nasarar kashe shedanin ɗan bindigar jejin nan wanda ake wa laƙabi da Bello Turji Kacalla kenan, inda a daidai wannan lokacin sojojin suka yi farmake sa a cikin jejin Kahutu, wanda a ƙarshe suka cimma gagarumar nasara. Domin a yanzu dai da muke yaɗa muku wannan rahoto a daidai wannan lokaci, ku gyara zama domin ku ji labarin gaskiya a dangane da rasuwar shi wannan ƙasartaccen ɗan bindigar Bello Turji Kacalla ɗin. Masu kallo da masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu game da sabbin bidiyon mu a ko da yaushe. Lalle a yanzu haka dai shugaban 'yan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla kenan ya fusata, ya saki wani zazzafan bidiyo zuwa ga gwamnatin ta Najeriya, inda a cikin bidiyon ya bayyana cewar lalle babu shakka ko kuma babu makawa akan cewar babu sai ya ɗauki mataki akan irin wannan abubuwa da ake masa. To jin kaɗan da gama sakin bidiyon ne sojojin Najeriya suka dira masa, wanda a ƙarshe dai suka yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindigar da tarin yawa. Sai dai a kamar yadda muka samo labarin, jaridar Trust Hausa ta tabbatar da cewa shi Bello Turji ɗin ya sha da ƙyar. Har hakan ma ya sa a Hausawanmu na ƙasa Najeriya suka fara cewa da ƙyar ka sha ya fi da ƙyar aka kama ka. Sai dai yanzu jami'an tsaron Najeriya ba su haƙura ba, inda suka tabbatarwa da mutane cewar za su ci gaba da bincike har zuwa ranar da za su cimma gagarumar nasarar kama wannan shedanin ɗan bindigar da ya addabi ƙasar Najeriya baki ɗaya, inda a yanzu haka sojojin Najeriya ɗin suka ce za su ƙara shiri domin ganin sun ƙara kaiwa wannan shedanin ɗan bindigar jejin, wato Bello Turji Kacalla, farmakin Abacha, ma'ana dai farmakin bazata kenan. Wannan shine shirin da sojojin Najeriya ɗin suka ƙara shiryawa a karo na biyu. Wannan kenan. Kuma masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafi da shi a yanzu. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya.